Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da ƙara kasancewa da ku a cikin karatun littafin Yaƙin Duniya, littafi na uku na marubuci Ismail Abdullahi, wanda kuke sauraro daga bakin Shirya Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata idan ba a manta ba. Amma kafin nan, kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Baki ɗaya birnin Zulhu an rasa matashi ɗan shekara 40 kuma wanda bai taɓa zina ba, bai taɓa shan giya ba, ɗan ƙari. Baki ɗaya babu wani mahaluki wanda hankalinsa bai tashi ba. Sarki Ƙurjabu ya tara jama'ar gari baki ɗaya, maza da mata, yara da ƙanƙanana, babu wanda bai hallara ƙofar gidan Sarki Ƙurjabu ba. Sarki ya fara magana yana cewa, ya ku al'ummar ƙasar Zulhu, lallai ku sani yau shaura kwana 2 kogin Bahar Zulhu ya fashe, wanda hakan na nufin fashewar birninmu. Tabbas matuƙar Bahar Zulhu ya fashe, zai yi wuya a samu wasu halittu kuma da za su ci gaba da rayuwa a wannan yankin. Tabbas matuƙar ba mu samu mafita ba, to ƙarshenmu ya zo. Baki ɗaya guri ya tsit, ba ka jin ko da ƙwaƙƙwaran motsi, kowa ka duba fuskansa sai ka ga yana cikin tashin hankali. Sarki Ƙurjabu ya ɗaga murya ya ce, ya ku jama'ata, yanzu duk taron nan babu mai ceton rayuwarmu? Baki ɗaya guri ya tsit tamkar babu ɗan adam a gurin. Can sai aka ji wata murya ta ce, tabbas ni ne zan ceci ƙasar Zulhu, amma ina da sharaɗi. Baki ɗaya jama'a suka yi duba ga mai maganar nan, sai aka ga ai ba wani ba ne face Baha Marduhu, wanda a yanzu shine sarkin fada. Mutane suka shiga mamaki. Madhur ya ce, tabbas ni ban taɓa zina ba. Ya ce, to ni da na girma a cikin bayi ƙasƙantattu wahalallu, ta yaya zan yi zina? Haka kuma ni sam ban taɓa shan giya ba, domin ta yi min nisa da rayuwa. Ko da mutane suka ji zancensa sai suka ɓarke da ihu, tafi har da sowa, tsalle, sai da kowa ya gaji da yin murna sai Madhur ya ce, ina da sharaɗi guda uku. Sarki Ƙurjabu ya ce, ya kai Madhur, shin menene sharaɗinka? Lallai kowane irin sharaɗi ne mun amince, tun kafin ka faɗa mana. Ko da boka ya ji maganar Sarki Ƙurjabu sai ya kwarara ihu ya ce, ranka ya daɗe, za ka kuskure, domin matuƙar ya furta sharuɗansa to fa komai tsanani ba makawa sai an cika mai sharuɗan nasa, domin matuƙar aka saɓa mai to kuwa ƙasar nan za mu shiga masifa mara yankewa. Sarki ya ce, babu komai, ya faɗi sharuɗan nasa, da sannu za mu cika mai alƙawari. Sai Madhur ya buɗi baki ya ce, sharaɗi na farko, za a bani sarautar birnin Zulhu. Jin wannan magana sai ran mutane ya ɓaci, suka kama gunaguni, nan ba suka kama shirin afkawa Madhur. Sarki ya daka min tsawa ya ce, lallai ku sani baki ɗaya rayuwarmu tana hannun Madhur, shin in mun hallaka shi yau menene ribanmu? Tun da jibi ruwa zai cinye mu. Take jikin mutane ya sanyi. Sarki Ƙurjabu ya dubi ya ce, menene burinka na gaba? Madhur yau ya ce, dole ne a dinga bauta mini, lallai ni ne zan zamo abin bautanku. Sannan sharaɗi na uku, duk bayan kwana 30 za a riƙa yanka min saurayi da budurwa a matsayin hadaya. Nan fa hankalin kowa ya tashi, aka rasa mai cewa ƙala. Can sai Sarki Ƙurjabu ya nisa ya ce, ba komai ya ku jama'ata, lallai daga yanzu na sauka matsayin sarkinku, kuma daga yau na naɗa Madhur shi ne abin bautarmu. Sannan mun ɗauki alƙawarin cewa duk bayan kwanaki 30 tabbas sai mun yanka matasa biyu, mace da namiji. Tabbas tsananin biyayya da mutane ke ma Sarki Ƙurjabu ba za su iya jayayya da shi ba ko musu. Kawai sai suka fashe da kuka. Wannan shi ne ya tabbatar ma da Madhur sun amince. Kawai sai ya kece dariya, ya tuɓe kayansa ya tsirara haihuwar uwansa, ya kama zagaye garin birnin Zulhu, lungu-lungu, saƙo-saƙo. Kawai sai da ya kwana 3 yana zagaye birnin Zulhu tsirara, babu ci babu sha. Sannan ne Bahar Zulhu ta koma yadda take, aka yi bikin naɗa Madhur sarki. To fa daga wannan rana ne fa jama'ar gari suka faɗa baƙin mulki, domin ba a yi kwana 7 da hawansa karagar mulki ba sai da ya kwaɓe 'yan majalisun da ya samu, ya zaɓi matasa kuma azzalumai ya naɗa. Ya sa aka yi mai yekuwa ya sanar da cewa lallai duk mutumin da ya mallaki dukiya ko wata masana'anta to ya zo gidan sarki yana neman sa. Ko da suka hallara sai Sarki Madhur ya ce, daga yau dukiyarku ta zama tawa.
Daga yau dukiyarsu ta zama ta baitulmali. Tabbas mutanen birnin Zulhu sun haɗu da baƙin mulki na zalunci, ƙeta, inda Sarki Madhur ya zama ɗan ashararu. Duk macen da ya gani, ko da matar aure ce, to ta zama tashi. Haka laifi kaɗan za ka yi ya sa a kashe ka. Wanda tsananin baƙin ciki ya sanya tsohon Sarki Gurjabu ya haɗiye rai ya mutu. Wannan al'amarin ya sanya mutanen birnin Zulhu bore, suka kama zanga-zanga suna nuna rashin amincewar wannan zalunci. Wannan shi ne babban kuskurensu. Kawai sai gari ya kama tangal-tangal kamar zai kife, sama ta kama kuka tana rugugi, kogin Bahar Zulhu ta kama toroƙo tana tangal-tangal, sai ta fara ambaliya, ruwa ya keto cikin gari, nan fa aka kasa tsere tsakanin mutane da ruwa mai ɗauke da manya-manyan kadoji ɗirka-ɗirka suna hangame baki. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen littafin Yaƙin Duniya, littafi na uku. Tunda muna da shauran lokaci, za mu ɗora da littafi na huɗu. Littafin Yaƙin Duniya, littafi na huɗu na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi. Baki ɗaya jama'a suka shiga ruɗu gami da masifa da take aukuwa, suka rasa yadda za su yi. Kai tsaye sai suka nufi gidan Sarki Madhur, suka yi cincirindo a ƙofar fada. Kowa ya fita a cikin hayyacinsa, tsoro ya dabaibaye su. Sai ga Sarki Madhur ya fito yana sanye da kaya na alfarma, ya ƙare wa mutane kallo, kawai sai ya bushe da dariya. Ya ɗauki lokaci mai tsawo yana kwaɓa dariya, a lokaci guda kuma ya tsuke bakin, sannan ya ɗaga murya yana cewa, "Ya ku jama'ar birnin Zulhu, lallai kun saɓa alƙawari. Kada ku mance, kun ce za ku yi min biyayya a kowane hali, matuƙar na ceci rayuwarku daga halaka. Shi ne don Sarki Kurjabu ya mutu yanzu sai ku yi min bore? To ku sani, ku bayina ne, dole ku yi min biyayya a kowane hali. Lallai idan kuka sake yi min bore, to baki ɗaya sai na ƙone ƙasar." Ya daka min tsawa gami da cewa kowa ya ɓace. Jama'a suka watse cikin baƙin ciki, haka suka riƙa rayuwa cikin ƙunci da takura. Tabbas Sarki Madhur ya baƙin ciki da yadda ko yaro ƙarami ya ji an kira sunansa sai ya firgita. Duk da haka mazaje sun ta yunƙurin kashe shi, amma abu ya gagara domin ƙarfe baya tasiri a jikinsa. Kwatsam ran nan sai aka zaɓi wata budurwa mai suna Dashira a matsayin wanda za a yanka ma Sarki Madhur. To, Dashira ta kasance wata kyakkyawan yarinya ce mai matuƙar farin jini a birnin na Zulhu. Tabbas ambatanta a matsayin wacce za a yanka gobe ya tashi hankalin jama'ar ƙasan, ta yadda duk inda ka shiga ba abin da za ka tarar ana yi sai labari gami da jimamin labarin yadda game da jimamin labarin yanka Damshira. To ita dama Damshira ta kasance tana da wani ɗan uwa, ƙaninta ne, ƙaramin yaro ne wanda kwata-kwata bai wuce shekara 15 ba. Sun yi matuƙar shaƙuwa da ita matuƙa, ta yadda ma ba sa iya rabuwa da juna, ko'ina suna tare. Duk da ta ba shi aƙalla shekara 10, to hatta abinci tare suke ci tare, kuma ma tare suke bacci. Amma wani abun mamaki, tun da aka ambaci Damshira a matsayin wanda za a yanka, sai aka nemi wannan ƙaramin yaro mai suna Nilu aka rasa a duk faɗin ƙasar, wanda mutane sun yi ittifaƙin cewa matuƙar za a yanka Damshira, to kuwa sai dai a haɗa ta da Nilu a yanka. Shi ko al'amarin wannan yaro Nilu, tun da ya ji cewa za a yanka ‘yar uwarsa, kawai sai ya fice a garin, kai tsaye ya nufi tsaunin Doguwa gadan-gadan, babu tsoro ko fargaba. Shi dai wannan tsauni wani shu'umin guri ne wanda sama da shekara 1000 babu wani mahaluki da ke iya zuwa gurin sakamakon ƙwanƙwamai masu shan jini a wurin. Tabbas ko sau ɗaya ba a samu labarin wani mahaluki da ya taɓa zuwa wannan guri ba saboda haɗarinsa. Ko da yaro Nilu ya tunkaro tsaunin Doguwa, sai ya ji ana kiran sunansa ana cewa, "Nilu ɗan Zulu, tabbas yau ka halaka, lalle yau za mu sha jininka." Maimakon ya tsorata, kawai sai ya da sauri har ya isa bakin tsauni, kawai sai ya ga wuta ta kama gagga-gagga ta kewaye tsauni, ko tsoro bai ji ba, kawai sai Nilu ya danna kai cikin wutar. Tabbas ya sha mamaki game da ɗanɗana azaba, domin lokacin da ya shiga cikin wutar sai wutar ta ƙi kama jikinsa, amma yana jin masifaffen zafi a jikin nasa, ji yake tamkar ana soya shi. Amma sai ya ci gaba da tafiya har ya isa tushen tsaunin wanda yake da wani mahaukacin ƙoƙo. Sau da yawa jama'ar birnin Zulhu suna ganin wata tsohuwar aljana 'yar gajeriya a bakin ƙoƙon, shi yasa ake ce ma tsaunin Tsaunin Doguwa. Lokacin da Nilu ya kai bakin tsaunin, sai ya iske bakin ƙoƙon cike da wasu murɗa-murɗan macizai da kunamu suna ta kai kawo a bakin ƙoƙon. Ƙofar gaba ni Ko ƙofar gaba Nilu bai yi ba, sai ya tunkari ƙofar, yana zuwa ya ratsa tsakiyar macizai da kunamu ya wuce ya danna kai cikin kogon nan. Tun da ya shiga ya fara ganin abubuwan ban tsoro da firgitarwa, domin sassan jikin mutum ba wanda bai gani ba. Ga wasu miyagun halittu daga jinsin aljannu suna ta ƙoƙarin firgita shi, amma yaro sai ya zama mai zuciyar dutse, sam baya tsoro. Sai da ya tafiya sa'a 3 cur a cikin kogon nan, sai ya riski wata ƙatuwar masarauta wanda aka ƙawata ta da kayan alfarma dangin zinare da azurfa. Baki ɗaya fadan nan na haske gami da walwali. Ko da Nilu ya tsinci kansa a wannan fada, sai kawai ya durƙushe bisa gwiwowinsa, ya haɗa hannayensa biyu ya fashe da kuka mai tsanani wanda dai rashin imanin halitta sai ya tausaya masa. Sai da ya ɗauki tsawon sa'a 2 yana rusa kuka, kwatsam sai ya ji an ce, "Ya kai Nilu ɗan Zulmu, maza kai shiru ka faɗi buƙatunka." Sai Nilu ya shiru ya ce, sai Nilu ya shiru, sai aka ce, "Kai yaro, ka cika jarumi, haƙiƙa babu wani baƙon halitta da ya taɓa kusantar wannan tsauni ba tare da ya mutu ba. To amma kai ka daura azabu da wuya kala-kala, lallai kana buƙatan ka rayu, kuma za mu taimake ka. Lallai za mu faɗa maka wasu matakai, matuƙar ka bi to za ka yi galaba a kan Sarki Madhur." Aka ce mai, "Da farko za ka tafi kogin Bahar Zulhu, za ka saurara har izuwa tsakiyar dare, za ga waɗansu yara sa'anninka sun fito daga cikin ruwa sun hauro tudu sun kama wasa. To kai ma sai ka yi sauri ka shiga cikinsu ka saje da su, za ku ɗauki lokaci kuna wasa, sannan za ka ji sun ce a zo a je shan zuma. To kowanne za ka gan shi da wata 'yar ƙaramar wuƙa baƙi ƙirin, to kai ma ka fito da naka." Sai kawai ya ga wuƙa a gabansa, ya yi maza ya ɗauka. Kawai sai ya ji an fashe dariya aka ce, "Da kyau yaro, lallai kana da zafin nama, domin da ka yi nawa wajen ɗaukan wannan wuƙa, to da yanzun nan zan hallaka ka." Aka ci gaba da cewa, "Ka sani wannan wuƙar jabu ce, ba mai kyau ba ce, amma ka san duk yadda za a yi ka musanya ma ɗaya daga cikin yaran aljannun nan da za ka saje da su. Sannan ka sani tilas sai ka sanya wayo da dabara, domin matuƙar aka gano ka to a nan take za ka mutu. Amma in kai nasarar mallakan wannan wuƙa, to da ita ne kaɗai za ka iya kashe Sarki Madhur." Aka daka mai tsawa aka ce, "Maza ka tafi, domin ga shi can ana shirya 'yar uwarka domin za a kai ta filin yanka." Zumbur yaro Nilu ya miƙe ya kama hanyar Bahar Zulhu. Kai tsaye yaro Nilu ya nufi Bahar Zulhu domin ya mallaki wuƙar kisa. Sai da ya tafiyar sa'a 7 sannan ya isa Bahar Zulhu, ya samu wani lamɓo ya raɓe. Can tsakiyar dare sai ga wasu ƙananun yara sun fito daga cikin kogon nan, daga cikin kogin nan sun kama wasa abinsu. Sai da suka shagala da wasa, sai Nilu ya saɗaɗa ya shige cikin yaran nan. Nan fa ya gane cewa ya haɗu da aljannu, domin lokacin da suka kama wasan goyon goyo, sai ya yi ƙoƙarin goya wani ɗan ƙaramin yaro. Nan fa ya ji tamkar ya kinkimi duniya, tabbas ya kusa karara ihu, amma da ya tuna cewa ‘yar uwansa da halin da take a ciki, sai ya ta maza ya ci gaba da tafiya har lokacin shan zuma ya yi. Sai yaran aljannun nan suka nufi wani rinki, kowannensu ya ciro ‘yar wuƙarsa suka kama hawa bishiyoyi. Duk abin da suka yanga da wuƙan nan to fa yanka ɗaya ne saboda tsananin kaifi. Nan fa Nilu ya shiga rarraba idanu yana nazarin ta yadda zai mallaki wuƙar kisa, amma sai ga kowane yaro yana taka tsantsan da wuƙarsa. Lokaci mai tsawo ya rasa hanyar da zai ɓullo, sai maganar aljana doguwa ya faɗo mai a ransa lokacin da take ce masa, lokacin da take ba sa wuƙar da ta ce, "Ya kai Nilu, ka sani ba dole ba ne ka iya dabaran karɓan wuƙa a hannun ƙananan aljannun nan. To akwai wata hanyar, sai dai tana da matuƙar haɗari." Hanyar kuwa ita ce kwata-kwata da ƙarfin tsiya, to amma fa ka sani ba lallai ne ka rayu ba. Ko da Nilu ya gama tunanin sai ya ce, "Lallai nisan kwana sai da gwaji." Kawai ya damƙi hannun wani yaro da niyyar ƙwace wuƙan nan, to fa a nan ne ya sha mamaki, domin ji ya yi wuƙar ba za ta ƙwatu ba. Amma sai ya fusata gami da ƙundumbala ya kafta ma yaron nan naushi. Zafi ya keta aljani ya kwarara ihu. Nilu ya ƙara dunƙule hannunsa ya daki yaron nan a hannu. Take ɗan aljani ya saki wuƙa wanda tuni Nilu ya cafe ta. A lokacin ne kuma hankalin aljanun nan ya dawo kansa, suka kai kan Nilu. Shi kuma ya ce, "Ku zo mu je." Nan fa aka kasa tsere tsakanin yaran aljannu da Nilu dan ƙari. Kai in ka ga yadda suke tsula gudu sai ka rantse shi ma Nilu aljanin ne, domin gudun tsira yake yi, babu abin da yake gani a gabansa sai hanya. Tabbas yaran aljannun sun ƙure mishi gudu, inda ya faɗi su kuma suka kewaye shi. Baki ɗaya Ya ɗauke numfashinsa ya kwanta a kan asalin wuƙar mai kyau, sannan ya fito da najabin ya riƙe ta a hannunsa. Ko da yara suka ga baƙar wuƙa tsammanin su wuƙarsu ne, sai suka ɗauke ta suka koma gurin ɗan uwansu suka bar Nilu ya sha ƙasa tsammanin su ya mutu ne. Sai da suka yi nisa sannan ya buɗe ido ya ga sun ɓace baya hango su, sai kawai ya miƙe ya nufi birnin Zulhu ya kuma adana wuƙar kisa a ƙugunsa. Yana isa garin gari ya gama wayewa inda ya fara jin tashin ganga masu raka Damshira wurin da za a yanka ta. To a duk lokacin da za a yanka saurayi da budurwa, baki ɗaya mutanen ƙasar za su sa baƙaƙen kaya, sannan dukkansu dole ne sai sun halarci wurin yankan. A gaban jama'a za a danne ka a yanka ka, sannan kowa ya watse kamar yadda aka saba. Jama'a na ta tururu, jama'a sai tururuwa ake yi suna halartar filin yanka. Guri ya cika ya batse, amma babu wani mutum ɗaya da za ka kalla ka ga walwala a fuskansa. Danƙari jama'a sun taru maƙil ga Damshira da wani matashin saurayi wanda za a yanka su tare, sai famar sharɓan kuka suke yi. Guri ya tsit, babu wani mai ƙoƙarin motsi, amma kowa yana tsine ma Sarki Madhur a cikin zuciyarsa. Sai da kowa ya ƙaraso sai aka gabato da Damshira da wannan matashi, sai Sarki Madhur ya miƙe ya dubi ɗaukacin jama'ar ƙasar Zulhu ya ga kowa fuskarsa ɗaure sam babu walwala, sai kawai ya bushe dariya, sai da ya ishe shi sannan ya ɗaure fuska tamkar wanda aka aiko ma da saƙon mutuwa. Ya ɗaga murya ya ce, ya ku jama'a ta, na san a duk lokacin da za mu yi wannan yanka kuna nuna baƙin cikinku, to ku sani matuƙar muna son zama lafiya ya zama dole ne a ba daji ga Abbe abin dogaranmu, domin matuƙar ba ma kulawa da su to kuwa masifa da bala'i ba za su rabu da mu ba. Kawai sai ya zare wuƙa ya ɗora ta a wuyan Damshira da niyyar yankawa. Kwatsam sai aka ji an kwarara ihu, duk da ihun ta nuna muryar yaro ne ƙarami, to amma fa sai da mutane suka razana suka mai da ganinsu zuwa ga inda tsawar ke fitowa danƙari. Ai sai jama'a suka yi tozali da yaro Nilu, sai wani cika yake yana batsewa tamkar zai fashe. Mamaki ya kama mutane inda suka riƙa tausaya masa domin sun san ba makawa sai Sarki Madhur ya tsire shi. Sarki Madhur ya zuba ma yaro ido sai ya tuntsire dariya ce ga dakaru, kai, ku kawo min yaron nan. Dakaru suka yo kansa, sai Nilu ya daka mutsa ya ce, kar wanda ya kuskure ya taɓe ni, domin ni ba na zo guduwa ba ne, na zo ne a yi ta ta ƙare. Sarki Madhur ya ƙalƙale da ya ce, to yanzu me za ka yi? Yaro ya ce, so nake tsakanin ni da kai mu gwabza yaƙi, in na kashe ka na ƙwatar ma jama'ar ƙasata 'yanci daga baƙin mulkin ka na zalunci da kake mana. Sarki Madhur ya fashe da wata mahaukaciyar dariya har yana tsalle ya tuma ƙasa har sai da mutane suka ɗauka ya dare ne. Can sai ya shiru ya kame a guri ɗaya, ko motsi baya yi, fuskansa ta canza kala, ta baƙi ƙirin ya kama kumbura, idanun suka yi jajawur har wani baƙin hawaye yake zuba a idanunsa. Tarkashi nan fa jama'a suka shiga cikin tashin hankali domin sun yi imanin cewa ba wai yaro Nilu ba kawai, tabbas yau sai an yi asarar rayuka masu yawa. Kawai sai aka ji Sarki Madhur ya hangame baki ya kwarara wani sakaran ihu wanda sai da ƙasa ta kama girgiza, jama'a suka ruɗe. Sai Sarki Madhur ya zare takobi ya girgiza ta ya ce, na rantse da karagar mulki na, bayan na kashe wannan yaro mai tsaurin ido daga yau kullum sai an yanka yara 10 masu shekaru irin nasa. Ko da jin wannan zance sai mutane suka fashe da kuka suna cewa Nilu ya jawo musu bala'i. Ran yaro Nilu ya ɓace kwarara ihu gami da daka ma jama'a tsawa yana cewa, ya ku jama'ar ƙasata, ku sani zama muna kallon wannan ƙasƙantaccen tsintaccen bawan yana gallaza mana ba fa zai yiwu ba. Dole ne mu fuskance shi gaba da gaba, domin idan yau ya kashe ni gobe wani zai yi nasara a kansa. Kawai sai ya zare 'yar ƙaramar wuƙansa ya yi kan Sarki Madhur, shi kuma Sarki Madhur sai ya girgiza takobinsa yana jiran yaro Nilu ya ƙaraso ya masa kisan gilla kawai. To fa jama'a, a nan za mu dakata a cikin karatun littafin na yaƙin duniya, littafi na uku na marubuci, littafi na uku da ya ƙare muka ɗora littafi na huɗu na marubuci Ismail Abdullahi wanda kuka saurara.